Alhamis 27 ga watan Yuli na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji ci gaban tattaunawar da Muryar Amurka ta yi da Farfesa Buba na Maiwa game da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da kuma matsalolin tsaro da yankin ke fama da su. Sannan za ku ji yadda 'yan Nijar mazauna ƙasar Ghana ke mai da martani game da juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin Bazoum. Bayan haka za ku ji cewa wasu dattawa a ƙarƙashin ƙungiyar haɗa kan Arewa sun ce sanya amintattun mutane da za su jagoranci raba tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur a Najeriya na da mahimmanci sosai. Za kuma mu kawo muku hira da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido bayan da kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta wanke shi daga zargin ɓadda sawun kuɗi naira miliyan 700 a lokacin da yake gwamna tsawon shekaru 8. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da kuma labaran duniyar. Wasu gungun sojoji sun yi ikirarin hamɓarar da shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum daga kan mulki a wata sanarwa a gidan talabijin na ƙasar a jiya Laraba. Kanal Ahmadu Abdulrahman, wanda aka nuna zagaye da wasu sojoji tara yana karanta sanarwar, ya ce mu dakarun tsaro mun yi matsayar kawo ƙarshen wannan mulki. Sanarwar tashi ta kuma ambaci taɓarɓarewar tsaro da rashin kyakkyawan shugabanci. Abdulrahman ya ce an dakatar da dukkan hukumomin jamhuriyar, haka kuma an rufe kan iyakokin ƙasar, yayin da kuma aka saka dokar hana fita a faɗin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa sojojin sun yi gargaɗi kan shigar ƙasashen waje. Kano kuma suka ce za su mutunta tare da tabbatar da tsaron lafiyar Bazoum. An sami rahotannin hare-haren ta'addanci sama da 1,800 a yankin Afirka ta Yamma a cikin watanni 6 na farkon shekara, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 4,600 tare da ta'azzara buƙatar ayyukan jin ƙai. Haka kuma wani babban jami'in yanki ya ce wannan kaso kalilan ne na munanan tasirin rashin tsaro. Umar Ture ya shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Talata cewa mutane rabin miliyan a cikin ƙasashe 15 na nahiyar, wato na ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS, 'yan gudun hijira ne, kuma kusan miliyan 6.200 an raba su da muhallansu. Ya ce idan har ba a kai ɗaukin gaggawa na ƙasa da ƙasa ba ga mutane miliyan 30 da ECOWAS ta tantance da cewar suna da buƙatar abinci a halin yanzu, adadin masu buƙatar zai ƙaru zuwa miliyan 42 a ƙarshen wata mai zuwa. Hare-haren bamabamai da Rasha ke kaiwa na yin ta'adi sosai a wuraren tarihi da al'adu na Ukraine da kuma kayan katsi da Kiev ke jigilarsu zuwa ƙasashe masu fama da talauci. A jiya Laraba ne aka bayyana barnar wadda ta yi kamari yayin wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ba sabon ba a kan Ukraine. A cewar hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO, tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Fabrairun shekara ta 2022, an lalata akalla wuraren al'adun Ukraine 274, ciki har da wuraren ibada 117. Ya kamata wuraren addini su zama wuraren ibada ba wuraren yaƙi ba, in ji Nihal Saad, daraktar ƙungiyar haɗin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a jawabin ta ga majalisar. Sai dai Dmitry Polyansky, mataimakin jakadan dindindin na Majalisar Ɗinkin Duniya na Rasha, ya ce gwamnatin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na gudanar da wani kamfe na ruguza tsarin addini a Ukraine.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu na safe yau, kun ji fashin baki da mai sharhi kan lamuran siyasa Farfesa Buba na Maiwayayi game da hamɓarar da gwamnatin shugaban Nijar Muhammad Bazoum a jiya Laraba. A ci gaban tattaunawarsa da Grace Alheri Abdu, ya dasa a inda ya tsaya game da matsalolin tsaro da Nijar ke fuskanta da kuma yadda gwamnatin Bazoum ta tunkare su.
Yammacin ƙasar Nijar ba kwanciyar hankali sam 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 sam, babu. Mutane suna noma aka zo ake korar su ana.
To, Profesa, wannan batun matsalar tsaro ɗin nan wata matsala ce da ake fama da ita ba a jamhuriyar Nijar ɗin nan kaɗai ba, amma dukan ƙasashen da suke yankin tafkin Chadin nan, kai sanin ka ne wannan. Kana ganin su jami'an nan sun yi Gajin haƙuri ne ko kuma za a ce sun yi riga malam masallaci ne, ba su ba shi dama ɗan lokaci su ga ko zai iya shawo kan wannan matsala ko babu ba?
Grace Alheri Abdu, yau ina gaya miki cewa da a jamhuriyar Nijar ta yanayin tsaro, jami'an tsaron mu ma sam an ƙwace abin daga hannunsu, an miƙa ma jami'an tsaro waɗanda ke zamna cikin ƙasashen mu da baƙi ne, ƙasar Faranshi da ƙasar Jamus da ƙasar Italiya. Wato cewa da an mai da sozawa mu, rundunar sozawa mu baya. Wato ba a ba su kayan aiki, inda ana ba su kayan aiki kamar yadda ya kamata, da ina ganin cewa da ko da ba su ida da yanayin ta'addanci ba a jamhuriyar Nijar, da sun kawo sauƙi a ciki. To mun gani kuma a wani zamani inda ya zamanto hamma jarin da ake zuba masu wa'annan jami'an tsaron, mutane suka yi rubuta ciki da wa'annan kuɗaɗen, sai a je a kashe su. Lalle jami'an tsaron Nijar sun yi ƙoƙari irin nasu sun yi ƙoƙari. To amma a siyasance ne abba bi su ba. Wata rana suna faɗi ba su ce sai ga su za su tai, sai a ce musu ba a ba su umarni a ce su fita ba, su je su yaƙi wannan ɗan ta'adda. Har ya zamanto wancan abin da ake a gabashin Nijar, wato cewa da gabas ta arewa ta Najeriya a cikin kogin Chadi. Yau ya kaje aka ɗauka can wajen, hankali ya ɗan kwanta a jamhuriyar Nijar da ya ɗan kwanta, bai kwanta ba duk, amma ya ɗan kwanta, ba kamar yadda ake ba a Najeriya ko kuma a cikin Chadi, amma ya ɗan kwanta kamar yadda ɗan kwanta a cikin ƙasar Kamaru. Wannan sun yi ƙoƙari su sozawan. To amma inda aka ce su 'yan siyasa, wato ma'aikanta na Nijar, suna sauraron irin abin da su sozawan nan ke faɗa musu, tunda su sozawan ƙanana suna faɗi ba. Yaushe ne a ce soja yana bakin daga kuma a ce wai kalatin shi abin da za ya ci goriba ce? Mun gani wannan duka bidiyo, mun gani duka wannan. Yana cin goriba, yana faɗi shine abincinsu.
To kana ganin
Da ma'aikata sun bi haka, da sun ciwo kan abun ya yi sauƙi ko kakan.
To kana ganin wannan matakin da jami'an sojojin nan suka ɗauka zai shawo kan matsalolin da suka zayyana a matsayin dalilin yin wannan juyin mulkin? Kuma yaya kake ganin ina makomar harkar dimokuraɗiyya?
Lalle shi juyin mulki na soja idan aka yi shi ko baya ne a demokrasiya. To amma demokrasiya in ba ta kawo tsaro, ba ta kawo zaman lahiya cikin ƙasa, kuma ba ta kawo talaka ya wadata, ina amfanin wannan demokrasiya? Na ɗaya kenan. Abin da muke fata dangane da tambayar ki ta farko shine cewa wa'annan da suka yi wannan juyin mulkin ya zamanto sun ciyo kan abu ɗaya, wato shine cewa da yanayin tsaro na Nijar, tunda su ne soja, kuma yanzu su suke da wuka, su suke da nama, su suke kudda jari su sa wanda ya kamata a wajen, kamar yadda 'yan Mali da 'yan Burkina Faso suke nan suna fama da wannan ta'addancin. To muna fatan cewa da su kan kansu yanzu kai su kama abin da muhimmanci, wato su ciwo kan wannan tsaron. Ana jin ɗan Nijar fa wuri biyu ne suke jiran su. Wannan sojan da suka yi wannan juyin mulki, wuri biyu ne suke jiran su. Shine cewa na farko shine wajen tsaro, dan Nijar ya kwanta ya tashi lafiya lau, sauran ba zan tashi ba ne. Na biyu shine cewa adalci. Duk wanda ya zamanto ya yi rubda ciki da dukiyar jama'a, to wannan abin a maida su cikin baital mali, tunda an same su ne ba cikin hanyar gaskiya ba. Wannan abun biyu su ne 'yan Nijar ke jira da su. Idan suka yi kuskure wa'annan abun biyu ba su yi su ba, to 'yan Nijar za su Allah wadai da su, kuma za su juya musu baya.
To ta fannin demokradiyya fa?
Yanzu tafarkin demokrasiya yau dai idan aka ɗauka fiye da shekara 30 kenan muna cikin tafarkin demokrasiya. Lalle muna tashi muna faɗuwa, muna tashi muna faɗuwa. Wannan kamar tahiya jinjiri ce. Jinjiri idan yana koyon tahiya, to yana faɗuwa yana tashi har ya iya. Yau abin da muke so shine cewa ni dai a ra'ayina yau mun ga rawar kowa cikin jam'iyyoyin siyasa mayya mayyan dai, babu wanda ba mu ga rawar shi ba. To a sake lalawa a bata. Ni in suna sauraron tawa, duka wa'annan jam'iyyoyin siyasan kamar yadda muka ga ana yi a Najeriya, a rushe su, Allah shi sabbin jam'iyyoyin siyasa su zo.
To ya kake ganin
jam'iyyoyin siyasan kamar abin kasuwanci? Bari in je in kirkiro jam'iyyar siyasa tunda ni ban samu wuri ba. Waɗansu ko ma 'yan majalisa fa ba su da na kwansaye, ba su da na ƙananan hukumomi ba su da su. Wato a bisa takarda ne kawai jam'iyyoyin siyasa na su. To wa'annan duka ya kamata a kawo gyaran huska gare su.
To ina kake ganin, ya kake ganin makomar shi a shugaba Bazoum da kuma jami'an gwamnatinsa da mukarrabansa?
Ni idan aka tambaye ni, shugaba Bazoum ina mishi garkuwa sosai. Saboda na san mutum ne wanda baya da keta a cikin zuciyar shi. Mutum ne wanda idan ma An yi wani lalan aiki a jamhuriyar Nijar, to ba shi bane, bawan Allah ne shi. Mutum ne wanda ya zamanto idan aka je aka diba ba shi bane an ba shi umarni ya yi, saboda na ga muku can farko na ce mutum ne mai ladabi da biyayya, ba shi bane. Ya ɗauko hanya wadda ya zamanto hanya ce ta ƙwarai ta hudda Nijar daga cikin irin halin kakan da nake yi. Saboda mutum ne shi idan ka gaya mishi ka ce mishi wannan abun bai yi ba, to yana sauraron abin da kake faɗi, ba kamar o'o ba.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf.
Muhammadu Isu shi ya ɗauki shi ya fi kowa sani, amma shi wannan yana saurare. Kenan duk abin da aka yi na aikin a sha a jamhuriyar Nijar, idan aka je aka diba ba a tar da hannun Bazoum a ciki. Ni ina mishi garkuwa.
Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
Jama'a da dama ne suka yi zanga-zanga a gaban babban bankin ƙasar Iraki a birnin Bagadaza, yayin da masu banki suka yi kira da ɗauki matakai a hukumance domin daƙile hauhawar farashin canjin dala. Wannan matakin na jiya Laraba ya zo ne bayan da Amurka ta saka wasu bankunan Iraki 14 cikin jerin sunayen waɗanda ta ƙaƙaba wa takunkumi. A cikin kwanaki 2 da suka gabata, farashin canjin dala Amurka ya tashi daga dinari 1,470 zuwa dinari 1,570 a kowace dala, bayan Amurka ta sanya bankunan Iraki 14 masu zaman kansu cikin bankunan da aka haramta musu mu'amala da dala Amurka. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka da babban bankin tarayya na New York ne suka sanya haramcin a ranar 19 ga watan Yuli, kamar yadda jaridar Wall Street Journal ta fara bayar da rahoton. A ƙarshe, hare-haren bama-bamai da Rasha ke kaiwa na yin ta'adi sosai a wuraren tarihi da al'adu na Ukraine da kuma kayan hatsi da ke jigilarsu zuwa ƙasashe masu fama da talauci. A jiya Laraba ne aka bayyana barnar wadda ta yi kamari a yayin wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ba sabon ba a Ukraine. A cewar hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO, tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Fabrairun shekara ta 2022, an lalata akalla wuraren al'adun Ukraine 274, ciki har da wuraren ibada 117. Da ya kamata wuraren addini su zama wuraren ibada ba wuraren yaƙi ba, in ji Nihal Saad, daraktar ƙungiyar haɗin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a jawabin ta ga majalisar. Sai dai Dmitry Polyansky, mataimakin jakadan dindindin na Majalisar Ɗinkin Duniya na Rasha, ya ce gwamnatin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na gudanar da wani kamfe na ruguza tsarin addini a Ukraine.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Al'ummar ƙasar Nijar da ke zama Ghana sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ɗin. Suna ganin wannan tamkar mai da hannun agogo baya ne a fannin dimokuraɗiyya. Sannan su ma masana harkokin siyasa sun bayyana matakan da ya kamata a ɗauka don daƙile aukuwar hakan a ƙasashen Afirka a nan gaba. Wakilin muryar Amurka Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Malam Alhassan ɗan Nijar kuma mutumin da ƙwaro. Yuyin da an kai mu dai ba mu ji daɗi ne ba gaskiya. Muna cikin goyon bayan demokradiyya. Mun san su gyara kansu, su shirya kansu dai, mu dai ba mu san su maida mana ƙasa baya.
Koke-koken wasu al'umman jamhuriyar Nijar mazauna Ghana kenan, inda suke nuna rashin gamsuwarsu bisa juyin mulki a ƙasar a jiya Laraba, abinda ya fuskanci Allah wadai daga ɓangarori daban-daban na duniya, ciki har da tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Amurka. To ko me ke haifar da matsalar juye-juyen mulki a yankin Afirka ta Yamma? Na tuntubi Umar Sanda Ahmad, mai sharhi kan harkar tsaron ciki da wajen Ghana, inda yake cewa.
Waɗanda suke farin fulla an ka ba su ikon zaman na sarauta, idan ba su yi aiki da adalci ba, in mutane sun ka gan rashin adalci, sun ka ji wuya, kuma sun ka gani batun tattalin arzikin garin tafiyan shi ba kamar yadda an ka faɗi ba ko yadda ake saurara ba. Kowane lokaci in wannan abubuwan sun ka bayyana, zai kawo damuwa, kamar a ce masu sanda sun tashi sun so su yi juyin mulki. Ina saman abin da yake haifan wannan mushkilan kenan.
Juyin mulki na ɗaya daga cikin abubuwan da ke mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ƙungiyar ta ECOWAS mai fafutukar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ke yi wajen samar da ci gaba ta fannin tattalin arziki. Dr. Najib Ibn Hassan, mai sharhi kan tattalin arziki, ya buga misali da kasuwancin da ke tsakanin Ghana da Nijar, inda yake cewa juyin mulki fa zai iya janyo matsala babba tsakanin harkokin kasuwancin da ke tsakanin ƙasashe biyun.
Abin da ya danganci juyin mulki cikin ECOWAS ko cikin wasu Afirka, misali kamar Niger, an juyin mulki zai samu tasiri cikin rayuwarmu. Don na farko, kayan da Niger ke ba Ghana, idan an da Niger cikin ECOWAS don su yi juyin mulki, to bi ma'ana kamar ba za mu yi alaka na kasuwanci da su ba. To yanzu abubuwan da muke sai ta wurin Niger, abin da ya danganci kamar albasa, wanda albasa kuma na cikin abubuwan da muke amfani da ƙwarai wurin batun a benga, wurin batun abincinmu na rayuwarmu. To za mu rasa wannan, ba za mu samu musiba. To idan haka ya faru kuma, yanzu masu kasuwancin albasa cikin faɗin Ghana za su yi cikin wani hali kenan.
Ko shin akwai mafita? Excellency Musa Sharifin Hunalayya, mai sharhi kan harkar diflomasiya, ya ce kamata ya da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sauya tsalin tunkarar ƙasashen da ake juyin mulki, inda lalle tana buƙatar ta cimma manufarta na ɗakile matsalar a yankin.
Yanzu abin da ka ko ECOWAS sun yi wani abu ko ba su yi wani abu shine domin kullum in ka aka yi ba abin da ake cewa. Yanzu akwai ƙasashe biyu da aka yi juyin mulki, me aka yi? Suna ci gaba. Yadda a ce maka ma an baka ɗan lokaci ka ɗauki ka ba ka sake ba farin hula. To ya kamata ne a tsaya a yi doka kan da ya kamata, wani mataki za a ɗauka kai da kai juyin mulki wannan ƙasar nan a ƙimma shine abin duba. To kuma an yayi ba za a yi sai an fi da wannan non interference ɗin nan da aka sa.
To sai dai abu na martanin da ya mayar a cikin wata sanarwa a jiya, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya ce ba za su lamunci yunkurin juyin mulkin sojoji ba. Jamhuriyar Nijar da ke yammacin nahiyar Afirka na daga cikin ƙasashen da ke gaba wajen fuskantar matsaloli na juyin mulki, wadda ya kusu huɗu a ƙasar, tare da ma yunkurin aiwatar da wasu da dama tun bayan da ta samu yancin kai daga Faransa. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaito madalla, yanzu kuma za mu leƙa Najeriya. Duk da cewa wasu dattawa a ƙarƙashin ƙungiyar haɗa kan Arewa, wato Northern Alliance Committee, sun nuna goyon baya ga tsare-tsaren gwamnatin shugaba Bola Tinubu tun bayan da ya fara mulki a watan Mayu. Dattawan sun miƙa buƙatar shugaban na Najeriya ya mayar da hankali wajen fitar da tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ta hanyoyin da suka dace, tare da zaƙulo amintattun mutane su jagoranci aikin don ya kai ga mabukata. Daga Abuja, wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoton.
The subsidy has thrown the country into confusion, into poverty, and it affects people.
Manjo Janar Patrick Adamu Akpa kenan yana cewa cire tallafin man fetur ya jefa Najeriya cikin rudani da talauci wanda ya shafi kowa, kuma kamata ya yi gwamnati ta yi duk mai yiwuwa wajen kawo wa talaka sauƙi.
But I think efforts we made to alleviate the problems of the poor.
Dattawan ƙarƙashin Northern Alliance Committee Day sun yi wannan kira ne a daidai lokacin da akasarin 'yan Najeriya ke kokawa akan yadda yunwa ke yin sanadiyar mutuwar mutane, musamman a yankunan karkara, sakamakon tashin farashin kayayyakin abinci bayan cire tallafin man fetur da sabuwar gwamnati ta yi a ƙarshen watan Mayu. Ambasada Lawal Muhammad Munir shine shugaban ƙungiyar Northern Alliance, kuma ya bayyana cewa.
Koyaushe ne ake son a kawo gyara, wani lokaci sai yi waɗansu abubuwa da yake ba kowanne ne zai ji daɗin samun su ba. Babban muhimmin abin shine akwai kuɗi da aka ware za a sake ba mutane. Ya kamata a tabbatar an fito da su ta hanya da ya dace, kuma wanda za su tafiyar da su ɗin a samu amintattun mutane wanda za su yi don ci gaban ƙasar baki ɗaya. In aka rage kuɗin mai, mutane da yawa na ƙasar za su yi amfani, saboda yawanci ko mutum bai da mota zai shiga taxi ya je kasuwa, kuɗi ya ƙaru, kuma su 'yan kasuwa da suka ɗauko kayan su kuɗi ya ƙaru a kansu, zai su ƙara tsada. To amfanin shi shine ya zama na da zarar an fara samun waɗannan abubuwan, komai zai sauƙi. Kuma idan wanda suke sayan kayan noma misali ya yi sauƙi, in suka zo za su sayar da amfanin gonansu, mutane gaba ɗaya za su samu sauƙi.
Daraktan Tsare-tsare da wayar da kan al'umma a ƙungiyar Northern Alliance, Alhaji Ibrahim Marmara, ya ce.
A hakika akwai mawuyacin hali da al'umma suka samu kansu a yanzu saboda zancen janye tallafi na mai da aka yi. To amma a gani na, ta fuskar ci gaban ƙasa, wannan tallafi da aka cire daman ba al'umma ne suke karuwa da shi ba. Hakikanin gaskiya, wato al'umma dole mu yi haƙuri da wannan matsi da muka samu kanmu. Daman idan har gyara za a yi, to dole sai an samu takura sannan wannan gyaran zai tabbata. Saboda haka mu mun tabbatar cewa shi wannan shugaba da ya zo yana da niyya na ya kawo al'umma sauƙi. Saboda haka ni kira zan yi da 'yan arewa da Najeriya gaba ɗaya su yi haƙuri da wannan matsi na ɗan ƙaramin lokaci ne.
A ɓangaren wakilin Arewa maso gabas na ƙungiyar, Injiniya Sa'idu Jidda, cewa ya yi.
Gaskiya shi gwamnati dama ai ba mutum ɗaya ba ne, don haka dole mu tashi tsaye. Kin ga an cire tallafi yanzu kuma an soma samun alheri. Kamar wannan watan da ya wuce, kuɗin da aka raba na tarayya kawai ya kai biliyon 907 asusun fa. To kuɗaɗen nan dole mu ɗan ƙasa mu sa ido mu tabbata kuɗin nan in ya zo local government sun yi budget, me damuwa mu tabbata an yi amfani da kuɗin nan. Shi Bola Tinubu ba zai je Fufore ba ko Bauchi je ya ga me aka yi da kuɗi. Dole mu da muke can local government mu sa ido mu tabbata kuɗaɗen nan fa an yi ma jama'a aiki. In ba haka ba, abubuwan ba su ci gaba ba.
Tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun dai, masana tattalin arziki sun yi ta jaddada mahimmancin gwamnati ta samar da abubuwan jin kai ga masu ƙaramin ƙarfi. Halima Abdulrauf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf. Tsohon gwamnan jihar Jigawa a Najeriya, Alhaji Sule Lamido, ya fayyace wasu daga cikin dalilan da suka sanya hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotu, kuma har ma aka kwashe kusan shekaru 9 ana yin shari'a tsakaninsa da hukumar. A Talatar nan ne kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta wanke tsohon gwamnan da 'ya'yansa guda biyu daga zargin ɓadda sawun kuɗi naira miliyan 700 a lokacin da yake gwamnan jihar Jigawa tsawon shekaru 8. A hira da wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari, Alhaji Sule Lamido ya yi martani game da shari'ar.
Bayan shekaru kusan 9 ana shari'a, kotu ta wanke ka, musamman kai da waɗanda ake tuhuma tare da. Menene martanin ka ga wannan sakamako na wannan shari'a?
To wani abu ne mai tsawon gaske a wajen bayani, kuma ina rubuta littafi na. Ina rubuta littafi. Abin da fa zan bayani kuma billahi zan bayani, amma a yanzu abin da fa a matsayin siyasa ko a matsayin kotu, wato yana buƙatar wani shimfiɗa mai ƙarfin gaske, mai yawan gaske don a samu lokaci, ko babu wani lokacin. A gani ko saboda haka illa da mai shine abin da ya faru ya faru a rayuwata. Haka Allah ya kaddara mu, na kan kaddara Allah, kuma Allah ya ɗauke ta. An zo an kai ni kotu tun da ake sai Najeriya ba ta kaiwa uba da 'ya'yansa kotu ajiye su a cikin barayi ba a idan duniya ba, ba taɓa yi ba sai a kaina. Sannan wannan abin da aka yi, in ma don siyasa ne, in ma me, wani abin ya shafi ainihin mutunci na a rayuwata da ‘'ya'yana a rayuwata, a makaranta ne, a yawo ne, a nan a Jigawa ne, kaza, ƴan ƙananan suna cewa ɓarawo, suna cewa ɓera, kaza kaza kaza. So a matsayin abin da aka yi na cin mutunci da kuma ainihin barna, wannan Allah ne kawai zai maganin sa. Amma magana shine, alhamdulillah, in ma me an gama shari'ar nan da wani sun cewa ba shari'a ba ce akan gaskiya ba. Wani abu ne ya faru a siyasance a jam'iyyar mu ta PDP, wani abu ya wanzu. Zan rubuta nan gaba, ba kuma Allah da.
Tunda ka ce akwai ɗin, mai sauraro zai so ya ji watakila ko da dai kanu ne ko kuma wani ɓangare na waɗannan batutuwa, tunda duk da suna da tsayi.
No, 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 ka ji ko? Wato wani bayanin idan shimfiɗa ba gane ta ba, ba za a fahimci me ake so a faɗa ba. Wajibi ne kuna a fahimci shimfiɗa yadda ke, saboda haka shimfiɗa kuma tana da tsawon gaskiya, shimfiɗa tana tsawon gaskiya, saboda haka amma da shine an ce gashi kaza kuma Allah ya wanke ni. Wanda ya faru shine yanayin cin mutunci da wulakanci da zage-zage da murna da ake kaza kaza kaza, abin da ke wanda yake to amma ba kuma wannan na da wannan kaddara Allah ya kawo. Amma da magana shine zan yi bayani a littafi na kuma kowa zai karanta. Alhamdulillah an gama abin shikenan na yadda, amma dai magana shine ni na san me yasa aka yi wannan abu. Aka ce na saci kuɗi naira miliyan 700 a shekara 8 ana shari'a. To alhamdulillah ta ƙare ba kenan ba.
To har yanzu dai kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.